Laifin shi ne kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Gidansu da ta yi har zuwa faɗin da ya mata ta bar gidansu. Sun sha matuƙar wahala kafin suka samu wata yarinya da suka tambaye ta ina ne gidan Laure Dillaliya. Ita ce take yi wa su Jalaluddin kwatancen gidan har suka ƙaraso bakin ƙofar gidan suka faka motarsu. Gidan yana nan yadda yake, bai canja ba, sai dai ma ƙara lalacewa da yi, domin komai ya ƙara lalacewa. Laure Dillaliya akan ire-iren abubuwan da take aikatawa marasa kyawu. Yarinyar ta farko ita ma shirme ta yi musu, ba gidan ba ne ba, saboda Laure Dillaliya ta canza gidaje aƙalla ya fi sau uku domin rashin gaskiyarta, kuma kada a gano a inda take zaune. Har su Jamilu sun fara zulumi da fargabar a ina za su samu wata yarinyar da za ta nuna musu gidan. Kwatsam sai Ubangiji ya jefo musu wata yarinya 'yar kimanin shekara 12 mai suna Bintalo. Suka tsaida ita suka tambaye ta shin ta san gidan Laure Dillaliya? Ta gyaɗa musu kai alamar ita sani. Bintalo ita ce suka tambaya, ta kai su har bakin ƙofar gidan Laure Dillaliya. Jamil ya ɗauki hanya zuwa gidan Laure Dillaliya da kwatancen yarinyar har suka iso. Ya faka motarsa a gaban gidan, amma dai sun yi rashin sa'ar ba ta gari. Ba su bari ta wuce ba, suka ce mata ko ta san wadda ake ce ma Hafsatu, wadda aka kai birni aikatau. Sai da yarinyar ta ɗan tsaya tunani kafin ta ce, gaskiya na san ta, ƙawar yayata ce, amma yanzu mun ji ana yawan faɗar cewa wai ta ɓata. Jamil ne ya katse mata magana da cewar, to don Allah ki kai mu gidan nasu, muna son ganin mahaifinta. Haka Bintalo ta yi ta raka su har Haka Bintalo ta yi ta raka su har ƙofar gidan Malam Kabiru mai kayan miya. Sannan ta juya za ta wuce. Ta juya za ta wuce ne suka miƙa mata kuɗi ta ƙi karɓa. Haka dai suka rabu da ita, don har ga Allah ta yi musu ƙoƙari ma da ta aminta da su har ta biyo su tana nuna musu gurin da suke nema. Su Jalaluddin suna tsaye sai ga wani yaro daga cikin gidan ya fito, ashe daga cikin gidan ashe ƙanin Maryam ne, amma yanzu ya girma sosai. Kiransa suka yi suka ce yi musu sallama da mai gidan. Haka ya juya ya shiga cikin gidan domin yin sallama da mahaifinsa. An yi sa'a kuwa yau Malam Kabiru ya dawo da wuri saboda baya jin daɗin jikinsa, da yake tsufa ya fara kamawa. Bayan yaron ya dawo ya gaya musu cewa yana zuwa ne, ya wuce ya yi gaba. Babu jimawa kuwa sai ga Malam Kabiru mai kayan miya ya fito. Ya iso inda suke, suka duka har ƙasa suka gaida shi. Bayan ya amsa ne fuska a sake yake ce musu, sai dai ban waye ku ba, amma ku baki ne a garin nan ko? Gaskiya baba baka san mu ba, cewar Jamil. Ya ci gaba da cewar, mun zo ne daga cikin birni, mun zo ne akan maganar yarka Hafsatu. Aiko da sauri Malam Kabiru jikinsa yana rawa ya ce musu, an ganta ne? Suka ce masa a'a, idan dai babu damuwa muna son mu samu wuri mu zauna mu maka bayanin komai da yake faruwa. Haka dai jikin Malam Kabiru a sanye ya koma cikin gida ya ɗauko tabarma ya shimfiɗa musu suka zauna. Bayan sun zauna, Jamilu ya masa bayanin komai da ya faru da abubuwan da suka faru. Jamilu ya ci gaba da yi masa bayani dalla-dalla. Mun zo ne muna roƙon akan abin da na aikata wa ɗiyarka, ka yi wa girman Allah da manzansa ka yafe min, cewar Jalaluddin yana rusan kukan nadama da tarin baƙin ciki, domin har ga Allah ya yi nadama. Ko mahaifinta Malam Kabiru sai da ya yi kuka cewar har da lalata masa yarinya aka yi sanadiyar aikata da aka yi aikatau. Gaskiya Jummai kin cuce ni, ko ma menene har da laifina, da na hana aje da ita da hakan bai faru ba. Ba komai, ba wanda yake wuce kaddararsa, ka je na yafe maka, amma ka je ka neme ta ita ma ka nemi yafiyarta, cewar mahaifinta. Shikenan baba, insha Allah zan neme ta, kuma ina son ka yarje min in aure ta dan Allah baba, ba dan halina ba, ba dan kuma laifin da na maka ba, na ci darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yanzu ko da mun ganta sai mu dawo maka da ita, amma kuma ina son ya zamo tana matsayin matata ne, cewar Jalaluddin yana roƙon Malam Kabiru alfarma akan ya aura masa Hafsatu kafin ta bayyana ta zamo mata a gare shi, domin baya son kaddara ta sa Hafsatu ta auri wani ya goranta mata rashin kawo budurcinta gidansa. Malam Kabiru bai ce musu a'a ba, ya ce su tashi su je wani wurin.
Ba su zarce kowane guri ba sai bakin masallaci. Malam Kabiru mai kayan miya ya sa aka yi sanarwa. Bayan mutane sun taru ne aka shaida musu cewar ɗaurin aure ne za a yi. Kowa kuwa ya biɗi waje ya zauna don an fiddo tabarmi an shimfiɗa wa jama'a. Haka kuwa aka yi. Jalaluddin ya ɗauki sadaki ya ba da 30,000, haka shaidu suka shaida cewar ya biya sadakin Hafsatu. Limamin garin shi ya yi wa Jalaluddin wakilci shi da abokinsa guda biyu. Nan take aka ɗaura masa aure da Hafsatu. Dan ya ba da 100,000 mahaifinta ya ce a'a, ya ba da 30, albarka ake so a cikin aure ba tarin abin duniya ba. Bayan an gama ɗaurin aure ne aka aiki wani yaro siyo dabino da alawa a gurin da yake a gefen masallacin akwai mai saidawa, aka raba wa mutane. Bayan kowa ya watse ne suka koma bakin ƙofar gidan Malam Kabiru suka ƙara tattaunawa akai, suka yi masa 19 ta arziki duk da da ƙyar ya amsa. Haka su Jamil suka yi masa sallama zukatansu cike da farin cikin yadda auren ya zo musu da sauƙi ba tare da wata matsala ba, musamman Jalaluddin da yake jin zuciyarsa wasai tamkar an yi masa bishara da gidan aljanna. Suka tafi kuma sai da suka amshi lambar Malam Kabiru domin ko da za su dawo sai su sanar da shi. Jalaluddin kuwa bayan gama ɗaurin aure da aka yi nashi ya ji kamar ya sauke wani nauyi a kansa. Bayan sun koma gida ba isa da wuri ba sai ƙarfe 10 na dare. Ko da suka isa gida, Hajiya Khadija momin su tuntuni ta shige ɗakinta, shi yasa ba su bi ta zuwa gunta ba. Suka yanke shawarar cewa sai da safe sa neme ta su gaya mata wannan abin alfahari da farin ciki, saboda shi Jamil ya ce masa daga yau gobe zai koma gida. Sun yi mai wuyar yayin saura su dage da neman ta. Suna shiga ɗaki ne suka zauna, ko da suka buɗe waje suka zauna ashe momi ta ajiye musu abincin da za su karya, don sau tari idan sun jima ba su shigo ba a ɗaki take kai musu can suke cin kayansu. Haka kuwa aka yi. Bayan sun kwaso yunwa, daman sun kwaso yunwa, bayan kowannensu ya watsa ruwa ne suka baje suka cika cikinsu. Daga nan kuwa suka biɗi gado suka kwanta. Sai mu ce Jamil da Jalaluddin mu tashi lafiya. Amma kan shi Jalaluddin kan duniyar tunani ya lula, Allah ya sa su ganta, kar dai a ce diyar mutane na cikin mayuwacin hali ko kuma ta rasa ranta. Wannan tunanin yana faɗo masa a rai, ai kuwa bai san sanda ya miƙe tsaye ba ya faɗa toilet ya ɗauro alwala ya fara nafilfili har aka yi kiran sallah. Bayan ya gabatar da sallar asuba ne yana zaune yana jan tasbaha har bacci ya ɗauke shi a nan zaune. Ko da Jamil ya farka ya ga yana sallah, to shi ma sai ya bi sawunsa. Bayan sun gama ne ya kishingiɗa sai barci shi ma ya ɗauke shi, shine bai farka ba sai ƙarfe 10 na safe. Dan bayan Hajiya Khadija ta tashi ne ko da ta shigo ta riske su suna barci sai ta juya bata katse musu barcin ba. Bayan sun farka ne kowa ya yi wanka suka shirya suka fito zuwa gaida momi. Ko da suka je sun riske ta tana yin breakfast, suka gaida ta su ma suka zauna suka yi breakfast. Bayan sun gama ne suka je saman kujerun falon suka zauna. A nan ne ma suke gaya mata yadda suka yi da mahaifin Hafsatu domin ba su ga Laure Dillaliya ba. Mahaifinta muka samu ganawa da shi domin da ƙyar muka samu wadda ta san gidan ta nuna mana. Bayan sun gama gaya mata ne take cewa gaskiya na jima na jinjina wa mahaifi wannan uba na Hafsatu mai saurin yafiya, kuma har ya yarda nan take ya baku aurenta. Gaskiyar magana masu imani irin su karanci ke gare su, kuma dattijan arziki ne. Allah ya yi wa rayuwar aurenku albarka, Allah ya bayyana mana ita cikin ƙoshin lafiya. Suka amsa da amin momi. Hajiya Khadija sai da ta yi wa Jalaluddin nasiha mai ratsa jini da tsoka, ta umarce shi ko da Hafsatu ta bayyana ta tare ya ji tsoron Allah, ya kula da yarinyar mutane, kada ya bari hawayen baƙin ciki da ƙunci su ƙara zuba a idanuwanta idan ba na farin ciki ba ne ba. Sannan ya sani cewar idan ya ƙara cutar da 'yar mutane, Ubangiji Allah ba zai taɓa barinsa ba. Su Jalaluddin sun natsu suna sauraron nasihohinta gare su yayin da jikinsu a sanye yake. Tana ida yi masa nasihohi, Jalaluddin ya yi mata alƙawarin cewar insha Allah zai kula da Hafsatu, zai ba ta ingantacciyar rayuwa wadda Ta dace da ita. Albarka ta sanya musu, sannan daga ƙarshe suka mimmiƙe tsaye suka fito waje. Bayan sun fito ne Jamilu ya koma gida, shi kuma Jalaluddin ya shiga kamfani ɗinsu domin ya duba ya ga me ke gudana a ciki. Bayan ya je ne ya yi gyare-gyaren wasu takardu, ya kuma fita zuwa neman Hafsatu. Jalaluddin ya fita ne ya yanke shawarar zai je gidan nan ya bincika, wataƙila ita ce ya gani. Haka kuwa aka yi, bai zarce ko ina ba sai unguwar Hajiya Hafsatu, Momin Dr. Mansur. Yana zuwa bakin gate ɗin gidan Jalaluddin sai ya fito, ya je bakin ƙofa ya ƙwanƙwasa, mai gadi ya fito. Bayan sun gaisa da mai gadi ne yake ce masa, "Dan Allah baba, ina da tambaya." Baba mai gadi ya ce, "Allah ya sa na sani, ɗan samari." Jalaluddin ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Dan Allah baba, wata yarinya nake tambaya mai suna Hafsatu wadda na taɓa gani ta shigo gidan nan a kwanakin baya tare da wani a cikin mota. Baba, dan Allah 'yar gidan nan ce ko kuwa?" Baba mai gadi ya kaɗa kai ya ce, "To gaskiya ɗan samari, ban gane wacce yarinya kake magana a kai ba, dan ni dai wadda na sani sunanta Mansura, amma kai wacce kake biɗa?" Jalaluddin ya saki murmushi kaɗan ya ce, "A'a, gaskiya ba ita bace, wannan sunanta Hafsatu." Baba mai gadi ya ƙara da cewa, "Hafsatu, Hafsatu, to gaskiya ban gane wace ce ba, nan gidan nan ɗiya ɗaya ce gare su mai suna Mansura, sai dai kuma akwai wata ɗiyar ‘'yar uwar mahaifiyar Mansura mai irin sunan da ka ambata, ita ma Hafsatu ake ce mata." Jin abin da baba mai gadi ya faɗa ya sa nutsuwar Jalaluddin ta ƙaurace, hankalinsa ya mugun tashi. Tattaro sauran nutsuwarsa ya ce, "To dan Allah baba, ko zaka yi min kwatancen inda zan ganta?" Baba mai gadi ya sabke ajiyar zuciya ya ce, "To dan samari, ban san ka ba, haka kawai zan gaya maka gidan mutane, ban san da wacce ka zo ba, saboda haka ka tafi ka bani wuri kafin in sa gatari in fasa maka ƙauri." Jalaluddin ya fara magiya yana roƙon baba mai gadi ya ce, "Ka yi wa girman Allah ka taimaka min baba, wallahi bani da wata muguwar manufa a kanta." Baba mai gadi ya ce a tsawace, "Ka ɓace min da gani, domin a zamanin nan ba kasafai aka yi fiye yarda da mutane irin ka ba." Jalaluddin ya nisa cike da rashin jin daɗi ya ce, "Shikenan, zan tafi, saboda bana son ka ce ina jayayya da kai baba." Baba mai gadi ya kece baki ya ce, "Wannan kai ya shafa ba ni ba, ni dai baka isa ka ce za ka yi min wayo ba." Haka dai Jalaluddin ya koma jiki ba kwari, cike da raɗaɗin rashin samun nasarar ganin Hafsatu, domin jiki da zuciyarsa sun bashi tabbas ita ce, ba mai kama da ita ba. Bangaren Hafsatu kuwa sun yi shirin tafiya, domin tafiyar da maman tasu za su tafi ba su kaɗai za su je ba. Haka kuwa aka yi, tunda suka shigo mota suke tafiya, Hafsatu zumuɗi kawai take yi domin ta matsu su isa ta yi ido biyu da mahaifinta. Har dai suka shiga ƙauyensu, tana ganin sun shiga cikin ƙauyen suna wuce gidajen 'yan uwa da abokananta da suka yi wasa tun na yarinta. Daɗi ya rufe ta, ta kusa ganin babanta. Haka Hafsatu ta yi ta nuna musu hanya har suka sauka a ƙofar gidansu. Bayan Dr. Mansur ya faka mota sun fito ne gaba ɗayansu a lokaci guda. Hafsatu take ta mamaki don ta ga ƙauyensu yana nan a yadda yake, ba wani canzawa da yayi, yana nan yadda ta tafi ta bar shi. Hafsatu ita ta fara shiga gaba. Bayan sun yi sallama sun shiga cikin gidan, Inna Jummai na tsakar gida tana gyaran murhu, tana jin sallama ta amsa musu. Hafsatu baiwa Allah ta je da gudu ta rungume Inna Jummai. Inna Jummai ta ce mata, "Ina wuninku Hajiya?" Hajiya Fatima da ke biye a bayan Hafsatu ita ta amsa gaisuwar Inna Jummai. Ita dai Inna Jummai tsaye ta yi domin bata gane ko su waye ba, sai da Hajiya Fatima ta ce mata, "An wuni lafiya?" Lokacin nan ne ma ta ga ta yi wauta ko ta tarbe su. Jikinta yana mazari ta shiga ɗakinta, ta je ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa musu tare da kawo musu farau-farau mai sanyi, saboda Inna Jummai ta yi zaton masu taimakon mutane ne suka zo cikin gidanta su taimaka musu, don ga azumi masu kuɗi na zuwa ƙauyuka su riƙa taimaka musu a lokacin azumi. Shi yasa bayan ta ɗebo musu ruwa ne sun sha suka sake gaisawa. Lokacin ne ma Inna Jummai ta ce musu, "Sai dai bayan Allah ban gane ku ba, ku su waye?" Domin ta dai so ta gane Hafsatu, amma wayewar da ta ga ta ƙara shi yasa ga kuma girman da ta yi, shine ta so ɓace mata, saboda har ga Allah bata shaida ta ba. Mama Fatima ce ta katse mata tunani da cewa, "Gaskiya baki san mu ba.
Dan muna son mu gan shi domin ɗiyarsa ce muka zo masa da ita. Inna Jummai a zabure cikin firgicewa ta ce, "Ɗiya kuma? Wacce ɗiya gare sa? Daman Kabiru na da wata mata ne a wani gari ni ban sani ba?" Da ƙyar har suka kai ga haihuwar ɗiya da ita ne Hajiya Fatima ta numfasa ta ce, "A'a baiwa Allah, ɗiyarsa Hafsatu nake nufi, ba wata ba. Ga ta nan kin ganta, don haka ki sa a kira mana shi." Hajiya Fatima bata ma gama rufe bakinta ba sai ga sallama Malam Kabiru ya shigo, domin labari ne ya iske shi a gari an ga mota bakin garkarsa. Shi ne dalilin da ya sa ya rufe sana'arsa ya biyo hanyar zuwa gida, saboda ya dai san babu wanda zai zo gurinsa idan ba Jalaluddin ba. To kuma ko shi ne yana kiransa wataƙila bai samu layina ba ne, don yau ba ni da caji. Malam Kabiru yana dai tafiya ne yana tunanin har ya shigo cikin gida. Bayan sun karɓa masa sallamar ne ya samu wuri ya zauna. Bayan sun gaisa ne Hafsatu ta sheƙo da gudu daga inda take zaune ta rungume mahaifinta cikin farin ciki. Shi kuma duk da wayewar da ta yi da girma bai sa shi rashin shaida ta ba. Malam Kabiru akan tsabar farin ciki bai san sanda ya saka kuka ba. Shi kuka, ita kuka, aka rasa mai rarrashin wani. Dan hatta Mama Fatima da Dr. Mansur da kuma Inna Jummai sai da suka yi hawaye, dan har ga Allah idan ka gansu a haka sai sun baka tausayi. Da ƙyar dai Mama Fatima ta samu ta ba su baki har dai suka tsagaita da koke-kokensu, suka samu guri suka ƙara gaggaisawa. Bayan sun sake gaggaisawa ne Mama Fatima ta yi masa bayanin komai da ya faru da wanda ta sani game da Hafsatu. Hajiya Fatima bayan ta ƙara masa bayani ne take sanar da Malam Kabiru yau za su koma gida, sannan kuma ina son na roƙi alfarma akan zan dawo na ɗauke ta dan na samar mata aiki, saboda ta kammala karatun, aiki kaɗai ne ya rage ta fara. Bayan ta gama yi masa bayani ne Malam Kabiru ya ja numfashi ya ce mata, "Gaskiya Hajiya, na aurar da Hafsatu ba da jimawa ba, don wanda ya ɓata rayuwarta ya zo gona ya roƙe ni gafara akan abin da ya yi mata kuma na haƙura, to kin ga kuwa zancen komawarta babu shi, tunda akwai igiyar aure a kanta. Sai dai ina godiya da taimakon da kika yi wa ɗiyata Hafsatu, na gode sosai, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi Hajiya, Ubangiji ya sa ki shiga aljanna a sanadiyar halinki na ƙwarai da tausayi." Hajiya Fatima ta ji daɗin addu'arsa gare ta, sai dai zancen auren Hafsatu ya zo mata a bazata kuma bambara kwai. Ajiyar zuciya ta sabke ta ce, "Amin. To shikenan, ba damuwa, tunda shi mutumin ya nemi yafiyarka ba matsala. Da na so ko ni na haɗa aurenta da ɗana Mansur, amma ba komai, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba." Hafsatu ita dai Hafsatu tsabar ruɗani tsankarewa ta yi a wuri ɗaya, tunda ta ji an yi mata aure, auren ma a rasa da wa za a haɗa ta sai wanda ta tsana. Har suka ƙare maganar su bata sani ba saboda ta afka cikin kogin tunani. Sai da Hajiya Fatima ta miƙe tsaye ne ta ji hannunta ta ce, "To ni dai ɗiyata zan koma, sai wata rana idan na sake dawowa ganin ki, don auren da aka yi miki ba zai sa ni jin ba na son na ci gaba da zumunci da ke ba, saboda ni tamkar ɗiyata na ɗauke ki. Sai kuma idan kun tashi kai ta sai a kira ni, dan kina da namba na da ta yayanki." Jiki a sanye Hafsatu ta maraice fuska ta ce, "Mama, tun da yanzu za ku wuce." Hajiya Fatima ta saki murmushi kaɗan ta ce, "To Hafsatu, daman kin san ba da batun za mu kwana muka zo ba, don haka za mu wuce, sai wata rana." Hafsatu ta bi bayan Hajiya Fatima cike da rashin kuzari saboda sabo turken wawa ne, har ƙofar gida ta rako su tana hawaye, saboda Hafsatu har ga Allah ta so ta yi wata ta koma don ta fara aiki. To gashi kuma ta ji wata magana bambara kwai, wai an yi mata aure. Haka dai Hafsatu ta yi ta ɗaga musu hannu har suka ɓace wa ganinta, domin gashi komai ba su ci ba. Haka ta juya ta koma gida zuciyarta cunkushe. Ita kuma Inna Jummai firgici ne ya shige ta, wai an yi wa Hafsatu aure kuma da wanda ya ɓata mata rayuwa. Daman kenan wani ya lalata mata rayuwa. To koma menene dai ni ce sila, don haka zan yi ƙoƙarin na gyara kuran da na yi ta hanyar janta a jikina na nuna mata ƙauna, ko Allah zai sa Kabiru ya yafe min kurakuran da na tafka a sanadiyar zigar ƙawar banza Laure Dillaliya. Haka kuwa ce ta faru, don gaskiya Hafsatu ta ga kulawa sosai, saboda har Mary ma na yawan zuwa gun 'yar uwarta, don daga nan.
Jummai har ɗiyanta sun roƙe ta gafara kuma ta yafe musu. Yanzu damuwarta ɗaya, mijin da aka ce an yi mata aure da shi, shin matsalar shine matsalarta, don ni har ga Allah na tsane shi. Ɓangaren mahaifinta Malam Kabiru kuwa, satin ta biyu da dawowa ya kira Jalaluddin ya sanar da shi an ganta. Tsaba farin ciki sai da Jalaluddin ya yi sujjada a nan gurin.